Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 72. Ina ji ina gani aka kama ni zuwa Kurmawa Prison wanda nake ciki yanzu haka. Yanzu ina cikin shekara ta uku kenan. Wannan shine takaitaccen abin da na sani akan shari'ar da aka yi last time. Kowa ya yi jigum, musamman ya Taufik da idanun shi suka koma kamar rushi. Da gani kukan zuciya ke, tausayi na tab a saman fuskar shi. Barista Bashir ya ce, "Shine abin da kika gani? Ba wata alama da kika gani kafin wannan abin ya faru da ke?" Akwai, barista. Sai dai wani abin zan so sai an je court zan faɗe shi gaban alƙali. Shikenan Aminatu, ai ni daman hujjoji nake son in samu. Hakan yayi. Sannan an kawo miki ziyarori da yawa a cikin waya a cikin wa taɓa zuwa yi miki barazana? Samun kaina na yi da kallon ya Samir na yi, ban san dalilin da yasa na gaza magana ba. Sai da kaina na yi ƙasa na ce, shi ma a mani wannan alfarmar, zan bayyana komai a gaban kowa in an je can ɗin. A'a Minal, ki faɗi mana, can ɗin ma ai za ki faɗi komai a gaban kowa. Cewar ya Taufik ya yi da maganar a raunane. Mejo Batta da gani tana da nata dalilin. Allah ya kai mu zuwa next week insha Allah. 11 ga watan nan sai ki shirya. Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya wanke ki daga zargi. Shine zai miki gata, ba mu ba. Mu dai ne sila in Allah ya so. Allah ya sa, barista. Na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin ya rabbi. Ranka shi daɗe, za mu tafi. I think ba za mu kuma zama da Aminatu ba saboda na samu evidence da yawa. Barista Samir, ina fatan daga naka ɓangaren ka gama komai ko? I, komai ya tafi yadda ya kamata. Lokaci kawai muke jira insha Allah. Allah ya sa, cewar Barista Bashir. Mejo, mu je ko? Ko dai za ka ƙara gaisawa da ƙanwar taka ne? Ya maganar a siffar zolaya. Murmushin ƙarfin hali ya Taufik ya ce, ganawa sosai ma kuwa, Barista Bashir. Ni dai firstly in ga gaskiya ta yi halinta ta bar wannan gidan shine babban burina. Allah cika mana wannan burin namu ya sa mu dace. Amin ya rabbil alamin. Tashi ki je ciki dago, Allah ya kyauta gaba. Amin na ce. Ina son in sake ko haɗa ido da ya Taufik ne, amma idanun su kaina dan sun ji kowa na ce man dago a gidan yari. In ba haka kace ba, ba za a gane ni ba. Haka na tafi a sanyaye har ɗaki, wanka na je na yi sallah, na zauna ina addu'a. After 2 days, ya Samir, me zaka ce akan wannan binciken da muka yi? Perfectly, duk wasu hujjoji da suke a hannuna na yi handling ɗinsu wajen Barista Bashir. Haka ma Barista Sagir shi ma ya gama komai ya bashi, kuma yana ƙoƙari saboda barista bai yarda yi aikin shari'a bayan ƙarya ba. Na san shi kuma insha Allah za a samu nasara sosai. Allah ya sa haka. Har yanzu na rasa sukuni akan halin da Aminatu ta afka a ciki. Ban ji zan iya komai ba, musamman gudanar da harkokin kamfanina. Baccin Kasim da ke kula man da komai a nan. Kuma Usama ma gashi ban bari yana zama. Kullum muna bisa hanya, lamarin ba daɗi. Ya Sami, ina cikin mawuyacin hali. Ka daina faɗar haka Mejo, komai zai zo cikin sauƙi insha Allah. Haka nake fata. Aminatu na cikin garari, Allah ya kuɓutar da ita. Amin. Gobe zan zo Kano insha Allah, in ji ya Taufik. Allah ya kai mu. Na ɗauka sai ranar da za a fara zaman shari'a za ka je. A'a, akwai abin da nake son yi kuma ina son idan ana gobe za a zauna zan je a fara da ni. Allah ya kai mu lafiya. Amin. Haka suka tattauna tun da Taufik ya dawo, ba wata hamayya tsakanin su shi da Samir. Sun haɗe kansu su ukun su, duk wani ƴan uwanci sun aje shi a gefe. Soyayya suke ma junansu ba na wasa ba. Washe gari kuwa Taufik ya je Kano, kai tsaye Kurmawa ya isa. As usual suna da garanti na shiga tun da suka ɗaukaka ƙara. Wannan karan ofis ɗin Adam ya je saboda Sunday ne. Yana ganin shi ya karrama shi, zama ya sa aka kira mashi dago. Ina kwance ƙasan fulo sai maɗuɗɗuka nake yi. Aka zo kira na, na yi baƙo, ina jin haka a cikin mutum biyu raina ya bani, ko ya Taufik wanda na fi confidence da shi, ko ya Mutallib. Ban iya zuwa shine abin da na furta ma ina ƙwalla. Tafiya ma mai kiran nawa ta yi, ta jima sai kuma ta dawo ina kwancen dai ta ce, an ce a kama ki ki je, ana son ganin ki. Ba zan iya ba Allah. Na yi da maganar ina kuka tsabar yadda mara ta ke ɗaure sai uban ciwo take mani. Karab can kwai ta ce, bata tashi mu je, ni zan kama ta. Haka aka yi ta kama ni muka je har ofis ɗin Adam. Ya Taufik ne as usual ya zo mani ziyara. Dawowar shi ba zan iya lissafa ba ziyarar da ya mana ba, musamman da ya samu aka amshi ƙorafinsu za a sake sabuwar shari'a, sai ya samu damar ziyarata. Baki sake can kwai ke kallon shi sannan ta gaida shi. Amsawa ya sai dai idon shi a kaina. Na Adam ya ce ta ba mu waje za mu magana, amma ta jira waje. Fita ta shi ma fitar ya, na zauna ina ƙwalla. Minal shine abin da ya farta a raunaniyar murya cikin sanyin hali. Amsawa ne nima a sanyaye. Matsowa ya kusa da ni ya ce, me ya same ki kike kuka? Baki murna da zaman da za a yi jibi? Shine na zo in ƙara tuna maki ki shirya, ko baki so? A'a, ina so mana, na ce cike da ƙarfin hali don ko magana ma mai ƙarfi ban son in yi. Sake cewa, me ya same ki?
Marata na nuna mashi tare da ɗaura tafin hannuna a sama. Duk da na san MP ne zan yi, amma ban ji kunyar shi ba saboda azabar da nake ciki ta kai ta kawo a lokacin. A ɗimauce ya kuma cewa, ko an baki wani abu kin ci, Minal? Girgiza mashi kaina na, still dai ciki na nake nunawa, duk na zufa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki taimake ni ki min magana, Minal. A hankali cikin sarƙewar murya na ce, marata ke murɗa man, ya Taufik, zan mutu, ka taimaka mani. Na yi da maganar ina kuka. A ruɗe ce, ciwon ciki? Ya maimaita a razane, sannan kuma cewa, bari in samo maki magani. Da sauri ya fara kiran ofisa. Sai dai ina jin saukar MP ɗina, wani irin murɗawa marata ta, ban san na kwanta saman su simintin ba. Na ɗaura hannuna saman marata. A hankali nake sakin nishi, tsabar ciwon da nake ji yana ratsa ni. Wani irin nauyi da kunya duk suka haɗe mani lokaci guda. Duk da na san ciwon da nake kenan, amma tun ana sauran kwana 10 yake fara murɗa mani. Ina shan wahala sosai a lokacin da ina aiki ina shan magunguna rage pain. Kowa ya san ba kowane magani ake sha mashi ba, asali ma ba a son ana yawan shan magani dan kana ciwon cikin period sai ta kama. Tunda na zo gidan yari ina ga sau biyu na on, duk da wannan uku su ma biyu kwata-kwata kwana ɗaya na yi yana zuwa ya ɗauke. Har mamaki nake kamar an cire mani shi kwata-kwata. Na daina yin shi duk da na ji daɗin hakan saboda kwamatalar da ke ban ɗakin gidan akwai cutuwa, sai haƙuri. Ina ganin sun dawo tare da a ruɗe Adam ya ce, Dago, ko kin ci wani abu ne? Me aka baki? Girgiza kaina kawai ne alamun ba komai. Shi ma yasa ko wani abu aka bani na ci. Tunda kwanaki an yi amfani da Nusaiba ta sa min poison a abinci. Yana zaton ko an ji labarin za a sake sabuwar shari'a, kada a samu dama a halaka ni, shine duk ya ruɗe. Banda sannu ba abin da suke jero mani. Amma na yi mamakin ya Taufik da ya gaza gane matsalar da nake ciki, sai na ɗauka don ya ruɗe ne shi yasa. Dugowa ya ganin na rufe idona kamar mai bacci, sai dai ina jin zubar shi a pant ɗina, amma kuma na ji pain ɗin ya rage sosai. Dafa ni da ya ga idona a rufe ya ce, Aminatu, buɗe idonki, ya kike ji? An ce doka bata bari a baki kowane supplement ba, amma su ma'aikatan za su san yadda za su yi. Sannu kin ji? Yauwa. Na amsa na fara kuka mai ɗan sauti, dan ban san taya ma zan fara miƙewa ba daga ji na ɓaci. Me ya faru? Ya min magana a sanyaye. Zuwa lokacin ya fara ƙule ni, ni kuma na kasa gaya mashi lalurata. Wani irin numfashi na fesar mai zafi, da ƙyar na iya magana na ce, a kira min magajiya. Ba da jimawa ba sai ga Cankwai ta shigo. Zuwa ta kusa da ni ta duko ta ce, Amin Dago, lafiya, me ya same ki? Cikin muryata mai kama da ta raɗa na ce, ina period ne kuma na yi staining. Miƙewa ta ta ce, bari in dawo. Gani na ya Taufik ya fita, ni dai ina zaune sai sannu da Adam ke rangaɗo mani. Basu jima ba tana shigowa da wani zani, ya Taufik na dawowa da leda baka a hannun shi. Kallon shi kawai ne na kau da kaina, ina jin kamar in fasa kuka mai sauti tsabar azabar da nake ji. Cankwai ta ɗago ni, riga ta kuwa har ta fara ɓaci. Na tabbata su Adam sun gani, ni dai nauyi da kunyarsu ta cika ni. Ɗaura mana zanin tai a ƙuguna, gashi na ji ya Taufik ya ce, amsa ledar hannun shi Cankwai ta mashi godiya. Ya bata kuɗi, ni dai ban ƙara furta uffan ba. Muka tafi a hankali nike tafiya. Gani nake idan na tafi da sauri ciwon ƙara ninkuwa yake yi. Muna isa direct kewaye na shiga, duk kayan buƙata Cankwai ta kawo mani, har da ledar da ya Taufik ya kawo mata. Ansa ne na shiga wanka da consumer bucket, na wanke jikina da kayana. Ina buɗe ledar pant na gani kusan guda shidda. Ɗauka na double na saka a wandona na saka. Haka na gyara jikina, sannan na saka wata riga ta yadi orange colour. Cankwai da kanta ta wanke mani uniform ɗina. Ta dawo da ni ɗaki nan ta miƙo min kuɗin da ya Taufik ya bata. Na ce ta riƙe hannunta duk da ban san ko nawa ba ne ba. Da haka ne bacci a raina ina jin nauyi da kunyar ya Taufik. Gashi jibi za mu fara zama court wannan kenan. Anka. Ku shirya, gobe da wuri za mu wuce Kano, sai mu sauka gidan Gwaggo har mu ga abin da hali zai yi akan wannan shari'ar insha Allah, cewar Baba. Allah ya kai mu lafiya, ni wallahi duk jikina yayi sanyi akan wannan lamarin, sai in ji duk na karai da yawa. Addu'a za ki dinga yi mata, Khadijatu, ita take buƙata a wajenki. Kin ga dai halin da ta shiga, dan ma Hussein ɗin ɗan albarka ne da yake taimaka mata, ƙilan da ba wanda zai iya mata wannan gatan. Allah ya saka mashi da alkhairi. Amin ya rabbi. Baba, ni ma jiya ya Tarik ke kira na, ya ce gobe za a fara sauraron shari'ar, cewar Ahmad. Allah sarki mamana, wai ita ce za a dinga shari'a da ita, ikon Allah. Wannan shine tsakiyar rayuwa. Allah ya sa mu dace. Amin haka suka yi ta taraddadin ma lamarin suna mata addu'o'i da fatan nasara. Katsina.
Inna, gobe ne fa za a fara zama da ‘yarki kotu, za ki iya zuwa kuwa? I mana Hussein, wancan ma tashin hankalin da na shiga shi ya hana ni zuwa, kuma na ga ba mu da mafita ma shi yasa ban je ba. Wannan karon kan insha Allah muke da nasara, komai gaban mu za a yi mu ga ƙarshen munafukai insha Allahu. Inna, ina mamakin kes ɗin Aminatu. Ya aka wannan mutumin ya san sun je hotel? Kai, lamarin nan akwai rainin hankali a cikin shi. Makirci ne tsantsa a cikin wannan lamarin, amma ina mamakin wa'anda za su yi ma Amina wannan mugun sharrin. Miƙewa ya Taufik ya ce, bari in wuce inna, amma kada ki manta, wallahi na kusa da kai zai iya yi maka wannan abin. Kana rayuwarka baka damu da kowa ba, sai maƙiyanka su nemi hanyar ajalinka. Baka damu da kowa ba ma, ana maka baƙin ciki da hassada. Ai kuwa Hussein, ta Allah ba ta makirai ba, shekaru 3 kenan da watanni Aminatu na ƙarƙame a yari, baiwar Allah, gashi har aikinta duk ta rasa. Ni fa inna aikin ta bai damuna, dan ni dama ba son aikin nan nake ba. Kasuwanci ya fi aikin nan, mu dai mu ci gaba da yi mata fatan alkhairi. Bari in wuce, na bar Usama yana jira na. Sai da safe gobe. Da ƙarfe nawa zaki shiga Kano? Ƙarfe 9 insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Ko yanzu in ɗauke ki? A'a Hamza. A'a, Hamza zai kai ni, tare za mu je. Alright, good night. Allah ya kai mu lafiya. Amin. Da haka suka tafi shi da Usama Kurmawa. Washe gari da safe da na tashi cikin nawa ya ɗan lafa min sosai, har ina doguwar magana ba kamar da ba. Wanka ne na saka kayana na kimtsa tsaf abuna, haka nan na tashi jikina a matuƙar mace. Ina jin faɗuwar gaba na shiga ta a hankali. Na rasa dalilin hakan, addu'a kawai nake yi tunda na fara shiri, su can kwai ke kallo na. Ganin an ajiye gandirobas guda biyu gefen ɗakin da muke ciki, hakan yasa suka kasa nutsuwa. Dago lafiya? Na ga an ajiye mana waɗannan abubuwa, suna ta yi mana mazurai, ke kuma kina ta shiri, ko lafiya? Ba komai Magajiya, kin ga na samu sauƙi sosai alhamdulillah. Na yi maganar ina da shiri na. Haka ne, Allah ya mana tsari da mugaye, amin. Na ce, komawa ne na zauna gefen gado suna fira ina jin su, wani in saka baki, wani kuma in yi shiru. Buɗe ƙofar ɗakin mu suka yi da ƙarfi har sai da ma muka mai da hankalinmu kan ƙofar. Karima ce ranta a dagule sai mazurai take tana watsa min harara. Daman can jini na bai haɗu da ita ba. Cikin fushi ta ce, tashi mu je, kika kafe ni da mugayen idanunki kamar mayya. Kawai na ce. Sannan na miƙe jikina sanye, sai dai ba abin da nake yi sai addu'a. Magajiya ta ce, Amina ina za a kai ta? Oh, wai kina nufin bata gaya muku ba? Tsabar mugun hali. Wannan yarinya ba dai mugun tugu ba. Wai dan makirci cewa suka yi ba su yarda da hukuncin da aka yi mata ba, suna jayayya akan kisan da ta yi. Wai ba ita bace bata aikata ba. Sharri aka yi mata. Ai sai ta ya tafi da uban da ya yi mata sharrin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in tana da gaskiya Allah ya kwatar mata haƙƙinta, cewar Cankwai. Amin na ce a raina. Wace gaskiya ke gare ta za ta ja ma kanta kisa ne a banza ta hanyar rataya? Ita har wani gaskiya ne da ita? Allah dai ya kyauta. Amin. Suka amsa. Ni dai ban ce musu komai ba, haka muka tafi. Na rasa wani hali nake ciki, farin ciki ko baƙin ciki. Ofis ɗin Adam aka kai ni, nan na iske 'yan sanda su guda uku har da mace a cikinsu. Saka mana wanka aka yi, muka fito waje aka sa ni mota. Muka tafi har da Karima cikin 'yan rakiyata. Zan iya ce maku kamar an daɗe mani idona. Ni dai baƙin wani gini na gani, mutane tururu ana ta zuwa. Take na gane court ce, domin na ga waɗanda na sani sosai, musamman 'yan garinmu har da 'yan unguwarmu duk na gani. Duniya kenan, ka rasa wa ke fidda labari waje kamar an hura usar, kowa ya ji za a sake shari'a, sai dai an hana ni ma kowa magana. Mutane suka ta shiga ciki, ni dai ina cikin mota zaune tare da 'yan sanda, ina kallon ikon Allah, mutane sosai kala-kala. Ina ganin isowar mama da babana, ban san ƙwalla sun ziraro mana ba, tausayinsu ya kama ni. Su ma shiga suka yi ciki, ya Taufik da Barista Bashir da ya Samir. Sai ya Tarik tare suka iso, su ma shiga suka yi, ba wanda ya nuna ya sani a wajen. Ba mu muka shiga ba sai da muka ga alƙali ya bi ta private door ɗin shi zai shiga ciki. Kusan a tare muka shiga da Dr. Jeje, ya sha jajayen kaya, kallo ɗaya ne mashi na kau da kaina. Shi ko ya kafe ni da idanu kamar maye. Ba mu jima da shiga ba sai ga su Anta Hafsat da aminiyar ta Mami a tare suka iso, kai kowa ya iso wajen. Hatta mam sai dai ban da Abba, amma sun zo har da Fatash. Haka ma iyayen Asma'u da mijinta sun zo. Gaban court ɗin na tsaya, gashi sai gwada ni ake yi, wanda ma bai san ni ba ranar ya sani tsabar nunawa da na sha. Ga na sha wanka an haɗa ni da 'yan sanda gefe guda kuma ga gandurobas har biyu, Karima da Jafar. Gyaran murya alƙali ya kowa ya natsu ya shiru cewa yau Litinin wani kes ke gare mu? To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.